Gari ya waye.
Gari ya waye, mu da sake kasancewa a wannan zango na Gari Ya Waye. Ni da abokanan aikina muna miƙo gaisuwa M Sa'id Kano da Maryam Sulaiman. Sunana Fatima Isa. Kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin Gari Ya Waye. Kamfanin sadarwa na Airtel suna mai farin cikin sanar da ku a duk lokacin da kuka saka kati a akwati A duk lokacin da kuka saka kati a asusun Smart Cash, za a ninka muku kuɗinku har sau biyu, sannan za ku more garaɓasa har na tsawon kwanaki 3.
A cikin jerin shirye-shiryen da muke tafa da su akwai shirin rayuwar ɗalibai, sannan akwai shirin kiwon lafiya, baya da haka kuma akwai shirin zangon baƙi.
Tare da ni za ku iya siyan kati ko data a asusunku na Smart Cash. Za a rubanya muku shi sau adadi babu yawa. Smart Cash duniya ne. 'Yan matan Smart Cash.
Saurayin Smart Cash.
Barkanmu da safiya.
Barkanmu, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, an tashi lafiya.
Lafiya, ya Smart Cash?
Wallahi gashi nan mun yi rijista, mun fara morewa, muna ta
Ni fa na fara more na asusun fa. Ai ba zan bari wannan garaɓasar ta wuce ni ba kai.
Eh, da alama ni sai next week zan yi rajista.
Tab, kafin nan na yi nisa kenan.
To data ki siya da shi ko decoder zaki biya?
Komai, komai a
Komai?
Ba abin da ba za yi.
ciki ni ai yau yanzu
Dama ni ka sani
Eh.
rayuwata ta koma Smart Cash.
ba ni da dama ni ba ni da kati. Wani zubin idan na tashi yin abin na transfer wahala yake min, to amma kaga yanzu a
Eh. Eh.
Wallahi cikin
sauƙaƙe,
Da Smart Cash ɗinki.
sauƙi.
cikin sauƙi, faka-faka zan yi abuna an wuce kawai in ci gaba.
Ni babba abin da dama yake ci mun tuwo a ƙwarya, biyan kuɗin wuta. Kin ga da Smart Cash?
Sai ka je kaga sai ka je fa office ka ce za ka biya, wani zubin ga layi, ga me ga me, amma kuma yanzu kuma abu mai sauƙi, a cikin sauƙi
Eh, sannan kuma wahala. A cikin sauƙi.
Da Smart Cash za ku iya biyan katin wuta, decoder da dai sauransu.
zaka
Haka ne.
So ya yau ɗin?
Gashi nan yau.
Gaskiya bari na gaya muku wani abu da jiya na gani, abin da ya ɗan taɓa mun rai. Issue na signing out da ɗalibai suke yi.
ka yi ma ka
Kin san me ya faru ne ma kafin
Ɗalibai.
a'a a'a.
na gaya miki ma me signing out ɗin? Yara na ga sun yi accident.
Ya salam.
Subhanallah.
Suna bayan wai suna celebrating graduation na secondary school.
Eh eh eh
Imagine, suka fito kan titi suka yi accident NAPEP guda biyu.
Inna lillahi.
An je ana cicciro su daga NAPEP ɗin, sun ji ciwo. Wani so ya ce, "Ya na ga duk jikinku da fenti, kun yi rubuce-rubuce."
eh.
Eh.
Sai wata gefe ta ce, "Baba, sign out muka yi." Ce, "Me sign out?"
Abin da zai fara tambaya kenan, a ce to me ma sign out din?
Ce, "Me sign out?" Ce, "Yaran zamani, me kuma sign out?
Eh.
Gashi za ku kashe kanku a hanya, kaza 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 kaza."
Gaskiya.
Ka san akwai wani lokaci ba na mantawa, time din a nan irin aka ce to bari a haɗa party a tafi, to lokacin kuma ka san an ce
Eh.
Kai yana rawa.
yana rawa, to aka ce to a
Eh.
Eh.
tafi wannan fatin. Dama irin ana zuwa an san dama an je gurin za a ce kina ina, gana a guri kaza.
Eh.
To ranan ban je ba, kawai sai aka kira ni, kina ina? Na ce ai ni ina gida. To wallahi an yi mutuwa. Na ce a ina aka yi mutuwa? A full. Ai yan sign out ne sun je suna celebrating. Abin haushin ma kawai sai gawan aka gani ta dago.
Iya.
A cikin pool ɗin?
Kaga ba abu ne a cikin full din, kaga ba abu ne mai kyau ba. Kawai ka riga ka gama makaranta, kai fatan alkhairi, ka san me duniya take ciki.
Haka. Duniya take ciki.
Still akwai wanda irin da aka gama abun sai irin kamar ana cacan baki zan ce ne, ko wannan aka ce bari a sa gasa, ai ni zan iya kaza, ai ni zan iya kaza.
Kai ma ka ɗora.
Kawai shiga ya ce ai shi kawai zai iya shan ƙwayoyin da sai sun fita hayyacinsa. Wallahi al'azim shi ma mutuwa yayi.
Subhanallah. To ni dai wannan sign out ɗin ga wanda ya ba shi da
So kin ga wannan?
Ba shi da wani amfani ta wani ɓangaren, ba shi da amfani sosai gaskiya, babu.
wani amfani gaskiya. Ba shi da amfani ta wani ɓangaren, ni dai ban ga amfanin shi ba ma ko sau ɗaya, saboda yanzu zaka ga makarantu ma musamman jami'o'i suna hanawa gaskiya, suna hanawa. Dan ba zan manta ba lokacin da muke makaranta akwai waɗanda suka yi wannan abu na sign out. Dan gaskiya ni makarantar da na yi gaskiya makarantar musulunci ce, so duka irin wannan abubuwan ba a yadda da su ba.
Ba a yi ba.
Then sai suka tafi beyond abin da makaranta take so, Suka yi da suka yi gaskiya, kaga aka riƙe musu result ɗinsu na tsawon shekara ɗaya.
Eh, kin san
So kin ga mai gari yawa ya kenan.
Kaga wannan ma ya ja su baya.
Amma kuma shi wannan sign out din ina kamar yanzu ya zama al'ada a yayin da aka gama makaranta. Kama daga 'yan secondary school, college da 'yan university.
Eh, kamar irin
At times idan 'yan wannan department ɗin ma suka gama ba su yi sign out ba, za su jira 'yan others department ɗin, inda suna faculty ɗaya, a haɗu a yi wannan sign out ɗin.
wani department ɗin, eh.
Sign out ɗin yanzu ya zama al'ada. Idan da za a yi shi in normal sense, riga idan an maka signing a jiki, zaka je ka makale ta ne a ɗaki.
Wasu
Ta zama tarihi
Ga signing ɗin abokinka, ga
ma wasu ma
kenan.
signing ɗin ƙawanka, ga wa, kin gane?
za ki ga eh eh.
Amma to yanzu yanda aka canza narration ɗin abin, sai a tafi wani wajen a ce za a yi signing out, idan kuma an je a yi abin da bai kamata ba, a fita titi da suna celebrating na graduation har a iya rasa rayuka.
Tabbas. Har a rasa rai.
To kai da ka gama makaranta kana tunanin future gobe mai kyau, kuma za ka tafi ka je ka rasa ranka.
Tabbas.
Musamman 'yan secondary school, me ma aka yi? Ai ba yi
It's just a
Yanzu aka fara
komai ba.
starting point.
ma.
Yanzu aka fara, me aka yi?
To yau duka duka yaushe ma aka gama ma.
Shi ne ai.
Amma za ka ga yanda suke yi abun ba a cewa komai.
Gaskiya.
Amma kuma daɗinta yanzu idan aka ji labari, idan hukuma ta ji labarin cewa ai kaman wannan makaranta ko wannan college ɗin za su yi wannan kaman fatin da ake yi, suna yin ƙoƙarin kaga sun je sun yi kame.
An yi ram da su kenan.
An kama su.
Amma
Tabbas haka ne.
Yanda ake ɗana musu tarko sai sun je gurin ma.
Eh.
Kawai sai ka ga ci ga 'yan hisba nan ga inda aka
Tabbas haka ne kam. Akwai wasu yara da na san an kama, ƙawayen sista ɗina take ce mu ai an kama su. Ƙananan yara ne fa, 'yan secondary school, wai a police
Ƙana eh.
eh,
station. Nace me ya kawo irin wannan zancen? Tun yanzu mutum yana samun police record.
To.
amma kuma akwai makarantun da su suke ba da magoyan baya a yi a cikin makaranta within the compound.
Kin ga?
Eh.
In dai za a yi guiding ɗinku ku yi kaza, a yi pictures, a ɗan yi celebrating, a saka kiɗa da waƙoƙi, kowa ya watse.
Tunda kaga zaka ce kaga zaka gayyaci yan uwa, iyaye za su je, ƙannenka za
Ehen, ehen.
A ranar sign out ɗin?
su je a ranar ana yi sosai ana yi.
Ranar sign out. Yanzu ke maybe yanzu za ki sign out sai ki ce ƙawayen ki su zo. A ta rattaba hannu.
A taraf hannu.
Ba da ni ba.
A ta sa hannu.
Gaskiya ba da ni za a yi wannan ba.
Bari mu yi sign in.
Zuwa ga
Sign in. A dakace mu kaɗan, za mu je ga shirin rayuwar ɗalibai tare da Muktar M. Bello. Idan mun dawo shirin Gari ya Waye zai ɗora.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda a yau muna tare da Comrade Muktar Sagir Ɗanbatta da kuma Hauwa Idris Abdullahi, wanda insha Allah tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin. Sai ku kasance tare da mu. Na'am, Muktar, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da rana.
Hauwa, barka da shigowa.
Barka da ya Muktar.
Na'am. A maudu'in da za mu tattauna a yau shine kamar career preparation, kamar mutum ya shirya kansa domin abin da yake so ya zama a rayuwa. Bari in fara da kai.
To,
Da ka ji wannan maudu'i, misali me ka tuna kamar shekarun baya lokacin da kana so ko ka shiga jami'a, ko lokacin da kana so ka, ko kuma lokacin da kake secondary school, ko idan kana gab da gama secondary school ɗin, me ya fara zuwa maka?
eh, to, eh, dangane da abin da ya shafi aiki.
Wannan maudu'i ba?
Eh, to alhamdulillah, ka san shi komai kamar yadda ka faɗa shirya shi ake yi. Idan ka shirya za ka tsara sai kuma ka aiwatar. To alhamdulillah duk wanda za ka ga, eh, ka tsara kuma ka aiwatar.
Ka shirya, ka tsara, sai ka aiwatar.
Eh, haka tsarin yake.
Na gode da wannan tsarin.
To idan mutum ya samu kansa a wannan mataki na karatu ko kuma kafin ya fara karatu, ta yiwu akwai wani abu da yake yi kafin ya fara wannan karatu. Za ka ga wasu kafin su shiga makaranta suna ɗan yin wani abu a gefe. Sai sun ɗan samu wata dama tukunna sai su fara karatu. Wasu kuma za ka ga suna cikin karatun suke yin wannan shirin.
Wato in na fahimce ka, in ka ga misali kana ɗan gwada wani abu, in ka ga tana ɓallewa, kawai sai ka karkatar da a wani
Eh, tunaninka a wannan a wannan ɓangaren. Amma kuma ba wai hakan yana nufin shine mafita ba. Tunda ka ga kamar yadda tsarin yake shine kowa zai gaya ma cewa karatu shine a matakin farko. Da ilimi ake iya yin komai ya tafi yadda ya kamata.
Haka, haka.
So idan ba cikakken ilimi, ko da kasuwanci kake yi, za ka dinga samun koma baya a cikin kasuwanci. So dole ka ga kana cikin wannan tsarin, dole sai ka dinga yin karatu. Idan kana karatun kuma sai ka dinga neman wani abu da zaka a gefe guda da zaka dogara da kanka. Saboda karatun shi ma ba zai yiwu ba sai da kuɗi. To kaga yauwa.
Musamman ma a ce in kai kake ɗaukar nauyin kanka. Bari mu je ta bakin Hauwa. Hauwa, abin da kike so ki zama, ba lallai sai kin gaya mana ba yanzu. Wataƙila ya kika fara shirya wa kanki irin rayuwar da kike so ki tsinci kanki, ko kuma wani aiki, ko kuma wani dai waje da kike so ki tsinci kanki, irin ya kika fara shirya waɗannan abubuwan?
Lokacin da na fara shiryawa, lokacin da na shiga SS1. Ina shiga wannan sai na ga kamar yanzu ni a ra'ayina ina so in zama malamin makaranta.
Sai na ga ina SS1, ya kamata a ce in fara lissafin wane mataki zan bi in zama wannan malamin makaranta. To a malamin makarantar ma wane fanni ya kamata zan bi na zama wannan malamin makarantar, irin wane course zan nema? Sai na fara neman ina son geography. Kawai tun ina SS1 na riƙe abin har na abin SS3, komai ina yi. Sai na ce to idan na tafi jami'a ina
Wato na fahimce ki da farko interest kake fara sakawa.
Interest, ra'ayi, sai ka fara sa wannan abin a ranka, kuma ma sai ka fara sa karatun, ina son zan yi karatun.
Ra'ayi.
Idan ba haka ba duk shirme ne nake gani idan baka sa kanka da karatun ba, tunda wani dama ba karatun ne ya kai shi makaranta ba, kawai yana zuwa abin da ya ga dama shi zai yi, ba shi da ra'ayin karatun, kawai burinsa in gama secondary school ɗin nan kawai in kara gaba.
Na tsinci kaina a jami'a, wasu suna cewa ko in dai na shiga ko karatun ihu ne.
Ko karatun dariya ne zan yi.
To kuma fa garan da na dariya akan na ihu. Na'am. A Muktar, zaka ga ba za a rasa abun da ake ce kamar distractions ba haka, irin kamar abin da kan iya ɗauke wa mutum hankali wurin cimma ko kuma wurin cimma ƙudurinsa ko kuma wurin cimma abin da ke so ya zama a rayuwa. Dole mutum ba zai rayuwa shi kaɗai ba. Kana gani waɗanne irin abubuwa ne wanda za su iya ɗauke wa mutum hankali wurin ganin cewa ya shirya kanshi domin kaiwa ga gaci?
To, ka san ci gaba yana zuwa ne da gudunmuwar wasu, misali kamar iyaye ko kuma wani wanda yake na gaba da kai.
Na'am.
Yanzu idan mutanen da kake mu'amala da su ya kasance ba su da wani ilimi ko kuma ra'ayi na wani abu wanda zai taimaki rayuwarka, to kullum su fa tunaninsu ya za a yi su janye ma tunani a wannan abubuwan nasu da suke yi. Maybe ko wani shaye-shaye ne haka ko wani abu wanda bai kamata ba. Idan kana da wata baiwa ɓoyayya, ya kamata a ce to idan har an fahimci haka an taimaka ma ta sanadiyar a taimaka ma saboda wannan baiwar taka ka samu ka yi amfani da ita ka taimaki kanka.
Kana magana kamar akan abin da ya shafi kamar ƙwarin gwiwa kenan daga iyaye, yan uwa da kuma sauran abokan karatu.
Yauwa, Yanzu bari in baka misali a ƙasashen da aka ci gaba. Idan aka fahimci kana da baiwa a ɓangare kaza, za a taimake ka sosai. Duk wani taimako da za a iya baka da wata gudunmawa za a yi ma don ganin ka cimma wannan burin naka. A nan kuma za ka ga mutum ya zo yana yin abu amma babu wanda zai bashi ƙarfin gwiwa tun daga gida ma, balantana a zo har makaranta da sauransu. A makaranta malami ne ma da kansa zai dinga ƙoƙarin discouraging ɗinka, yana ba za ka iya ba, kuma kai wannan abun ka san kana da wannan baiwar kuma za ka iya yi.
Discouraging ɗinka. Kuma duk wuyar abu in ya zama na cewa kana da interest ko kuma kana da ra'ayi a kansa, kai ba lallai ka ga wuyarsa ba.
Wuyarsa ba, duk ƙoƙarin da za ka yi za ka ga ka yi don.
Na'am. Hawa, kina gani akwai abokanai da ƙawaye suna da tasiri wurin canja wa mutum ra'ayi akan zama abin da yake so ya zama a rayuwa?
Sosai. Kamar idan ƙawa ce, abokanai dai, bara in yi jam'u ko in ce abokanai. Irin ina son zan yi karatu, ni ɗalib irin ni ina da ra'ayin in yi kaza, amma ina tana gama kamar secondary, na faɗa maka matsalar daga farko da ake samu tun daga secondary school ne. A lokacin kin gama secondary school na ta fara tara ƙawaye. To wannan ƙawayen su ne matsalar mu ta farko. Sai ki ga irin ina son Eh, musamman mu mata.
Musamman ko mata kenan. Ke a mahangarki?
A mahangata ina son zan zama abu kaza, amma wata ƙawar sai ta shigo kawai sai ta sa miki shirme a ranki. Kuma fa wannan baiwa, kina da baiwa, kina da ƙoƙari, amma ƙawayen ta danne ki, sai kaga yarinya ta fara, me zan ce ma?
An ja ra'ayinta.
An ja ra'ayinta ya karkata.
Ya karkata zuwa ga wani abu.
Wani idan ta je jami'ar ma sai kaga tana level 1, level 2, sai kaga an kore ta. Duk influence ne na ƙawaye da yasa kaga abin da take so ta yi achieving gaba a future ta, ƙawaye sun kashe mata shi tun tana level 2, an kore ta.
Na'am. A wani lokaci zaka ga, Muktar, kamar akwai abin da kamar career switch haka. Wani lokaci zaka ga kana da ra'ayi ko wani abin da kake so ka zama a rayuwa. Amma sai ka ga along the way kana cikin tafiya kawai sai ka ga wani abin ya zo ya danna abin da kake da shi a baya. Shin kana gani irin waɗannan abubuwan tunani ne wanda ya kamata a ce muna ɗorewa a kai, ko kuma a'a, wani lokaci mutum ya dinga weighing ya ga watakila tunanin da ya zo maka yanzu ya fi abin da ya fi na baya?
To, ka san ita rayuwa komai ana son ka dinga yin tsari. Tsarin ka daban, tsarin Allah daban. Za ta iya yiwuwa kai ka so abu amma maybe abin ba alkhairi ne a tattare da kai ba. Maybe ina son na zama likita, amma zama likita maybe ba alkhairi ne a tattare da ni ba.
Na'am.
So zan iya farawa in fara karatu, ina na ɗauko hanya, amma kafin na nisa ko kuma na ɗan je misali tsakiya, sai kawai wani abu ya shigo. To wannan abin za ta iya yiwuwa wanda ya shigo shine alkhairin nawa. Shi yasa ko da yaushe ake cewa mu dinga yin addu'a, saboda addu'a tana canja Kaddara da sauransu.
Eh, Hawa, wani lokaci a abin da ya shafi makarantun gaba da jami'a, za ki ga akwai abin da ake cewa guidance and counseling. Yawanci mun sha magana su a cikin wannan shiri. Za ki ga kamar ba a cin moriyarsa ne, ko kuma ba a zuwa a nemi irin ilimin da suke da shi, ko kuma irin hanyoyin da suke iya ɗora mutum kamar na shawarwari da sauransu. Ke misali, kin yi amfani da wannan tsarin ko kuwa? Amma mun je hutun takaitaccen lokaci muka dawo, sai ki ɗora mana daga nan. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Comrade Muktar Sagir Ɗanbatta da kuma Aisha da kuma Hawa Idris Abdullahi. Barkamu da dawowa. Abokin jiha, ina baki Aisha. Ko da ke dan mu je a haka ko?
Mm.
Na'am, tambayar da na miki kafin mu je hutun takaitaccen lokaci shine guidance and counseling, musamman a karatun gaba da secondary school, akan so mutane su ci gajiyar wannan tsari domin ɗalibai su shiga su ga irin abubuwa da ya kamata a ɗora su a kai. Amma sai ki ga ba kasafai ɗaliban suka fi zuwa su tuntuɓi wannan sashi ba. Ke a matsayinki ta ɗaliba, kin je kin samu wannan gudunmawa?
Mm. Ni ban ma san wajen ba, ya Muktar.
Magana ta gaskiya.
Eh, ban ma san wajen ba.
Muktar fa?
A na sani, kuma ina zuwa sosai.
Ni ban ma
Dan tun ina JSS 1 nake zuwa wannan gurin. Saboda duk wanda suke aiki a gurin ma daga 2011 2012 sun san ni, in dai ma'aikata ne a gurin. Ina zuwa gun sosai.
Na ɗazu Hawa mun yi na yi wa Muktar tambaya akan irin misali career switch. Yanzu in zaki iya tunawa, irin akwai wani abu da sai yanzu da kika shiga kika fara nisa a karatu, ko kuma kika ɗan yi nisa a karatun jami'a, kika kai da ma na sani ba kaza na shiga ba, kaza na shiga?
Gaskiya haka ne. Dan a yanzu ina jin da zan zama malamin makaranta, yanzu kawai sai da ji duk duniya ina son medicine.
Kuma?
Eh, kawai yana kawai irin a'a, ba ƙawaye ba, a matsayina na mace ya kamata a ce na ba da gudunmawa a harkar lafiya ko wani abu.
Amma me ya janyo ra'ayinki, ko kuma irin ƙawayenki ne za a iya cewa? Musamman yadda mata suke karanci.
Yawwa, musamman yadda zaka ga mace kin zo irin ina kula da mara lafiya, na ga tsoho ne wannan, yaro ne, irin in ji tausayinsa, ka gane? Kawai ina so sai na ji dama harkar lafiya na tafi. Amma me ake cewa, ba a gudu da rarrafe.
A Muktar, kai ma ka taɓa tsintar kanka watakila sai lokacin da za ka gama jami'a ko kana gab da gama ka tuna, kai, ni da ma na sani ba aikin ba ɓangaren jaridan na karanta ba, da ma kaza na tafi?
To gaskiya ni tun asali aikin jarida nake so. To lokacin da muka zo za mu shiga secondary school, sai mai gidan mu ya ce shi so yake na zama likita. To kaga irin wannan abun ba zai yi na ce a'a ba, kawai sai na ce to, sai na je na yi science. To da muka zo za mu gama makaranta secondary school kenan, kawai sai na yi registering art courses. Na je na zauna exam na art, na yi switching.
Ba tare da ya sani ba.
Ba ai lokacin ma ya rasu.
Ok.
So shine sai na je na yi wannan switching ɗin.
Allah masa rahama.
To na je na karanta aikin jarida, kuma daidai gwargwado mun samu gogewa sosai a ciki. To lokacin da za mu gama kawai sai na ji ina son na zama pilot. Ba don wani abu ba saboda eh, saboda akwai dalili, saboda ai yanzu duk wanda suka san ni a da, sunan da ake gaya min shine Mr.
Ka ce kai ma ka tsinci kanka. Daga karanta labarai zuwa tuƙin jirgin sama.
Computer.
Eh.
Na iya operating computer haka sosai. To shine nake son kawai ya za in samu dama na dinga operating jirgi.
Eh.
Shine to a yanzu haka ma na yi applying admission, ina jiran.
Eh. Na piloting ɗin?
Eh, ina jiran admission ne yanzu haka.
Daga mai harkar kwamfuta?
Daga ɗan jarida, daga mai harkar kwamfuta zuwa ɗan jarida, daga ɗan jarida zuwa pilot.
Daga a'a, kwamfuta, ɗan jarida yanzu. To yanzu za mu iya ce ma nan gaba 3 in 1 kenan.
To duk yanda aka kira ni.
Kaga watakila in kana tuƙin jirgin sama za ka iya ba mu ma labarai ko kuma mu karɓi rahotanni daga wurinka a sararin samaniya ko?
Eh, eh. Eh, duk in dai ana yi sai a yi.
Na Hawa, wani lokaci za ki ga iyayenmu suna da matuƙar tasiri wurin ganin cewa su sukan so su zaɓa maka irin abin da suke so su zama, ba tare da watakila an ga fikirarka ko kuma ƙwazonka akan irin kaiwa ga wannan matsayin ba. Kina gani wannan abin har yanzu haka yake ko kuma an ɗan samu canji?
Gaskiya an ɗan samu canji tunda yanzu da yawa iyaye sun ɗan waye, sun ɗan eh mana.
Suna jinki.
Eh, irin su ba
Eh. Ce dai kawai yanzu akwai dai fahimta tsakanin iyaye da ɗalibai da 'ya'yansu.
akwai fahimta, akwai ba kaman da ba. Da gaba ɗaya sai ka ga yaro sai a ce wai Idan ya gama karatu ai likita zai zama. Kowane iyaye burin ɗansu ya zama likita a da.
Wataƙila ma kana yin ƙoƙari a harkar sciences ɗin ko ba kai kawai dai aka jawo.
A yau ba ka yi kawai dai burinsu su zama likita. Amma yanzu da iyayenmu suka fahimta, suka gane, sai suka gane cewa kawai abin da yaro yake so ku bar shi yayi. In ba haka ba zai zo yayi, kun bar shi yayi ya tafi, kun ce sai yayi medicine. Kun ce yaron nan sai yayi medicine, ya je ya fara harkar medicine din, ya zo ya dawo muku. To it's better ku bar shi yayi abin da yake so tun farko.
Na'am. Muktar, akwai tambayar da ne wa Hauwa ɗazu akan irin tasirin ƙawaye. Kana da wani misali ko kuma ka taɓa ganin wani wanda wataƙila kun yi karatu da shi tare, amma tasirin irin abokanai ko kuma in ce ƙawaye yasa suka canja mata yanayin irin abin da musamman 'yan sciences haka, wani lokaci wani zai iya fara maybe medicine ya fara, sai ga daga bayan ana ci abin nan sai dropping ko kuma a ya ajiye sai kuma wani course ɗin. Wataƙila za ga influence ɗin.
Ni na ganin kamar kuskure ne don abokina yana so ya zama likita ko yana ya zama likita in ce ni ma sai na zama likita.
Na'am.
Kuskure ne, ko akwai irin baiwar da Allah ya mai. Shi yasa ma Bature ya ce "Love what you do and give it your best." Idan har kana ganin kana da baiwa
Ka so abin da kake ka yi abin da kake so, sannan ka bashi irin gudunmawar da
muhimmanci. In kana da baiwa ko kuma kana ganin ka fi ƙwarewa a ɓangare kaza, ka je ka ɗauki abun nan da muhimmanci ka yi. Yanzu din kana wani
Tunda babu wanda ya san ka kamar kanka.
Wani in yi rawa an ba shi kuɗi,
Wani
Wani duka za
wani in yi mugun duka za a yi masa. So kawai kowa akwai Yawwa, kowa akwai yawwa, wani in yi waƙa still.
Wani in yi waƙa.
To akwai kowa baiwar da Allah ya masa.
Haka.
To bai kamata wai a ce wai aboki ne zai sa mutum wai dole sai ya yi kaza. Tunda yanzu iyaye ma kamar yadda ta faɗa suna barin mutum ya je ya karanta ko ya yi abin da yake so. To kaga aboki ma bai kamata ya zo ya ce dole sai ya sa ka kayi wani karatu wanda shi yake yi ba. Tun kana likita ba shi yake nuna cewa ni ma sai na zama likita ba.
Na'am.
Din kana dan bal ba shi yake nuna ni ma sai na yi bal ba. Din kana mawaki ko waye waye ba shi yake nuna ni ma sai na yi haka ba.
Gaskiya ne.
Ni ma akwai wani abu da idan na bashi muhimmanci zan iya samun ɗaukaka kuma in samu arziki a cikin wannan abun.
Na'am, Hauwa, ya kike ganin tasirin tattaunawa tsakanin yara, tsakanin 'ya'ya da kuma iyayensu wurin ganin cewa an zauna da su, wataƙila a dinga jin irin ɓangaren da suka fi karkata ko kuma ɓangaren da suka fi sha'awa, wurin ganin cewa wani abin da zai tasiri ne a rayuwarsu kuma bai saba da irin al'adunmu da wasu abubuwa ba abin mutum wannan abin kuma in misali ma iyayen ne suka da interest, wataƙila a fara guiding yaron ta da wasu 'yan taimake, wani ɗan taimako haka. Za ki ga wani in misali medicine ɗin ake so ka yi, an ga kana da watakila wasa wurin karatu abin da za ga wasu har irin extra lessons ɗin da wani abu kaga tun daga nan ake preparing ɗinka. Inda kake ake gani kana da misali na kaso kamar ɓangaren sciences ɗin ne, abin da ya shafi maths, abin nan physics da chemistry, a ga an ɗan taimake ka, sai ga an ɗan guiding ɗinka, kai dai an maka amma ba tare da ka san an karkata ka zuwa wani wurin ba. Amma za ga wasu kawai abin da ake cewa kamar turin je ka mutu, a kawai kaza
Amma ga abin da ake so.
Kawai a barka ka yi abin da.
nake so kai abin nan da
Kuma ana samun matsala saboda za ta iya yiwuwa in an tura kan ba lallai ka je ba. Wani in ka tura shi da kansa to tun kan a yi nisa.
Wataƙila mota a hanya take tsaya. Wani ma watakila ko ya kawo maka result ɗin da pass, wani ƙarshe ma sai dai ga an kore shi a makarantar.
To kaga kuma wannan gwanda ka bar mutum. Yanzu ko makarantunmu na nan gida, makarantunmu na nan gida da za ka ga mutum ya nemi, kamar ita ta nemi geography ko geography, sai aka bata special education.
Abin da ake cewa da muguwar rawa. Geography.
To idan har ba ta ɗau abun haka dai ka gane ta san jama'in ɗinta ba, ba lallai ta tsaya ta yi abun ba.
Na'am. A Hauwa, a gurguje shawarar ki akan wannan maudu'in da muke tattaunawa.
Shawara ta a nan, iyaye su mai da hankali, su ba wa yaron su shawarwari Da gudunmawa kafin ya tafi gaba da sakandare, kar a zo a samu matsala.
Da gudunmawa.
Kuma mu ma ɗaliban mu bar influence na ƙawaye. Ka zauna ka nutsu ka yi abin da ya kawo ka makaranta, kar ka zauna ƙawa ƙawa yau ta yi tana distraction ɗinka, ka zo ka samu matsala.
Na Muktar, a gurguje shawarar ka.
Shawara shine duk abin da za ka yi, ka yi addu'a kuma ka bashi muhimmanci kuma ka jajirce.
Kuma ka jajirce.
Din kai wannan in Allah da za ka samu nasara.
To na gode da lokacin ku da na samu damar tattauna da ku a cikin wannan shirin.
Yawwa shine. Eh, to madalla.
Duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan, da fatan shawarwarin da su bakin nawa suka bayar ɗaliban za su yi amfani da su. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu ta kafofin na sada zumunci. Kada ku manta kamfanin sadarwa na Airtel ne ya ɗauki nauyin wannan shirin da kuke kallo. Za ka iya a cin moriyan tsari mafi sauƙi na kira da kuma amfani da data domin sada zumunci tsakanin 'yan uwa da abokan arziki ta hanyar amfani da layin Airtel. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To madalla, shirin rayuwar ɗalibai kenan muka je muka kalla. Kada dai ku manta, kamfanin sadarwa na Airtel su ne suke ta hidima da wannan shirin.
Za ku iya biyan kuɗin wuta, siyan katin decoder da data, duk dai da makamantansu duka a cikin asusunku na Smart Cash. Kamar ni dai yau rana sai data.
Kamar ke ce Smart Cash.
Na saya data yau, baki kana ta wani ciki ba.
Ah, rayuwar ɗalibai.
Eh,
Rayuwar ɗalibai akan
So kun ga yanzu muka gama magana akan ɗaliban nan,
ɗalibai.
kuma kaga an yi magana yanzu akan preparation.
kuma gashi an yi magana kariya. Ka je ka yi accident ka mutu, ba ma ka iya preparing
Tabbas.
Ba a yi komai ba.
me ma zan iya.
Rayuwanka,
Man kenan dai mu ce ambition yanda yara suke kiran shi, kamar shirye-shirye na
ambition, tabbas.
Ka san ga course da za ka
abin da ka sa a
Ka san ga
yi idan ka je
ranka.
abin da ka sa a ranka.
jami'a ko idan ka je kwaleji.
Tabbas.
Ita maybe ta nemi a bata medicine ko wani abu, an dankara mata geography, wai joga joga mugun.
Mugun aiki.
To kada ku ba ruwa na yan geography, ban san wannan zancen ba.
Ce kin san me ake cewa ne?
Amma
Joga joga mugun ciwo.
Mugun ciwo ko ai mugun aiki ne.
ni tun a makaranta ma bana son geography.
Haba dai.
Gaskiya bana son.
Map ɗin nan da ake ɗan wannan duk.
Amma na tambaye ki, tun kina secondary school abin da kika so ki karanta shi kika karanta ne kika je jami'a?
Eh. Ina fa, ba shi na karanta ba.
A ke ma preparation din me aka karanta?
Ba shi na karanta ba. Ni na so na zama gynecologist ne gaskiya. Na so na zama gynecologist, so along the way kuma an fara an ɗora.
Da kyau.
Da farko gaskiya na samu admission ma medicine and surgery, to amma lokacin ban kammala secondary ba.
Haka. School.
To ka san akwai ɗan wannan rawan kai.
Ok, irin masu gaggawan nan
Eh, yawa
Na fahimta.
sama su shi.
na, saboda ni gaskiya irin me zan ce miki ne, ina ɗan ja.
Gifted.
Yauwa, to ana ɗan bani dama haka
Kwamiyan tana ja.
Eh.
in je gaba da na yi rubuta JAMB haka da sauransu. To amma kuma lokacin ban yi graduating secondary school ba, sai nake ganin wannan ɗan nishaɗin da ake yi na makaranta an gama ɗin na ɗan sign out na ɗan me ina so in yi, sai na ƙi tafiya.
Na makarantar an gama za ki yi kewa.
Sai na zauna.
A nan aka samu cucis ɗin kenan.
To kuma na samu goyon baya aka banni, ina gamawa JAMB ta ce ni da ke ne.
Ma kya yi magani.
Ai ko ban yi ba.
Ki ce score
Me suka
Eh, ina ke?
ɗinki bai
A bar mu daina tona ma asiri.
an sha wahala. In kika tuna min da JAMB ɗin nan, wallahi ba a cewa komai.
Sai a hankali kenan.
Ya kamata kafin sai a hankali mu leƙa mana kiwon lafiya.
Eh, lafiya uwar jiki, muna
Lafiya uwar jiki.
Babu mai fushi da ke.
haɗa baki.
Wata ran za a ɗan yi fushi da ta ko da sau ɗaya ne.
To ka gwada mana.
Ka sha mamaki.
Irin ka gwada.
Za mu je ganin kiwon lafiya tare da Naomi David. A dakace mu da dawowa.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da kuma magancewa. Inda shirin kiwon lafiya na wannan makon zai yi duba ne akan cutar amai da gudawa wanda aka fi sani da kwalara a turanci. Duba da cewa yanzu lokaci ne na damina a yankunan arewa, ana kuma samun barkewar cutar kwalarar sakamakon yin bayan gida a waje wanda ruwa ke wankewa zuwa gonaki da wuraben ruwan sha. Gudaje ma kan yada wannan cuta ta zamo annoba. Cutar amai da gudawa ta bulla a sassan Najeriya, abin da masana suka ce ba zai rasa alaka da annobar ambaliyar ruwa da yanayin ƙazantar muhalli ba. Hukumar kula da lafiya ta duniya ta bayyana cewa ana kamuwa da cutar amai da gudawa ne ta hanyar ci ko shan gurbataccen abinci ko ruwa. Sannan kuma cutar ba ta nuna wasu alamu kafin barkewarta, kuma tana iya kisa matuƙar ba a magance ta da wuri ba. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta CDC ta ce ƙasashe da dama a Afirka ne ke fama da kwalara, kuma ta kasance musassabin haifar da cututtuka da mutuwa a ƙasashe da dama. Saboda girman cutar ne ya sa hukumomin lafiya na duniya suka samar da rigakafin kwalara. A shekara ta 2020 ne aka samu rahoton cewa kimanin mutane sama da 200 sun kamu da cutar amai da gudawa a ƙauyuka 16 da ke yankin ƙaramar hukumar Rano a jihar Kano da ke arewacin maso yammacin Najeriya, inda suka alakanta bullar cutar da gurɓataccen ruwan sha da kuma rashin tsaftar muhalli. Cutar kwalara cuta ce mai saurin yaɗuwa da ke haifar da amai da gudawa sakamakon ƙwayoyin cutar hanji. A cikakken bayanin da CDC ta yi kan kwalara, ta ce kusan mutane miliyan 3 ne ke kamuwa da cutar duk shekara, kuma tana kashe mutum 95,000 duk shekara a duniya. Bincike ya nuna cewa mutum ɗaya cikin 10 da suka kamu da cutar kwalara za ta iya yin tsanani da nuna alama na amai da gudawa sosai da kuma mutuwar jiki. Waɗanda cutar ta yi wa tsanani za su yi fama da rashin ruwan jiki wanda zai kai ga haddasa babban matsala, kuma idan ba a yi gaggawa maganin ba mutum na iya mutuwa. Mutum na iya kamuwa da cutar kwalara ta hanyar shan gurbataccen ruwa ko abinci, ko Kuma a lokacin annobar, wanda ya kamu na iya ƙara gurɓata ruwa ko kuma abinci. Cutar kuma na iya bazuwa cikin sauri a yankunan da ba a ɗauki matakan tsaftace ruwan sha ba. Sai dai kuma hukumar CDC ta ce yana da wahala cutar ta yaɗu daga wani mutum zuwa wani. Don haka mu'amala da wanda ya kamu da kwalara baya cikin hatsarin kamuwa da cutar. Mutane da ke rayuwa a wurare da babu ruwa mai tsafta da rashin tsaftar muhalli sun fi hatsarin kamuwa da cutar. Alamomin cutar kwalara sun haɗar da yawan amai da gudawa, wato ba haya mai ruwa-ruwa sosai, da rashin ƙarfin jiki da kishin ruwa. Alamomin kuma sukan ɗauki kwana 2 zuwa 3 kafin su bayyana bayan mutum ya kamu da cutar. Wani lokacin yakan kai kwana 5 kafin bayyanar cutar. To ta yaya za a magance wannan cutar ta kwalara? Likitoci sukan gudanar da bincike ta hanyar ɗaukar samfarin bahaya domin gano idan akwai ƙwayar cutar kwalarar. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa wato CDC ta ce yawanci ana magance cutar ne cikin sauƙi ta hanyar bayar da ruwan gishiri da siga a madadin ruwan jiki da mutum ya rasa sakamakon amai da gudawa. Idan kuma cutar ta yi kamari, za a buƙaci a yi wa mutum ƙarin ruwa. Idan kuma jariri ne ya kamu da kwalarar, za a ba mahaifiyarsa shawara domin ta ci gaba da shayarwa. To amma hanyoyin kare kai daga kamuwa da cutar kwalara shine yin taka tsantsan da wuraren da aka samu ɓarkewar cutar. Kuma ga mazaunan yanki da ke fama da annobar cutar ko kuma baƙi, za su iya kiyaye shan ruwan roba ko kuma ruwa da aka tafasa. Mutum kuma sai ya tabbatar ruwan da zai sha ba a buɗe murfin ruwan yake ba. Sai a ƙaurace wa shan ruwan famfo da kuma kayan zaƙi. Sannan duk lokacin da mutum ya yi bayan gida, ana son ya wanke hannayensa da sabulu. Haka ma idan zai ci abinci, ya wanke hannayensa da sabulu. A ƙauracewa cin abinci a kan hanya da kuma kayan marmari da aka fere. An fi so mutum ya fere da kansa bayan ya wanke. To da fatan za a kiyaye, kuma Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Barkamu da dawowa daga kiwon lafiya.
Ana kwalara kwalara. Tun mutum yana ɗan ƙarami fa ya san wannan kwalara ɗin.
Ya sani mana.
Kuma wanke hannu da kula da tsaftan jiki da kula da tsaftan muhalli da kwanukan da za a ci abinci na ɗaya daga cikin abin da zai kawo ƙarshen wannan kwalara.
Tabbas.
Yanzu mai bi ka fita waje ka gaisa da abokinka ko ɗan uwanka, kana dawowa gida an baka abinci ko sai ka wulla hannu ka ci.
A samu sauƙinta. To ai baka sani ba, ba ma sai ka taɓa wani ba, wannan waya ta zamani yanzu da muke taɓawa ko ita kanta germs ɗin da ke jikin waya, ƙwayoyin
A kina so ki ce akwai bacteria nan?
Bacteria.
cututtuka da ke jikin waya ya suna da yawa sosai da sosai.
Eh.
So yanzu mun saba ko da yaushe waya na hannu mu, ɗim ɗim ɗim, waya na hannu mu, a dinga ƙoƙari da an ajiye waya za a ci abinci ko wani abu a dinga dai wanke hannu. Sanitizers ɗin nan, akwai sabulan wanke hannu, a dinga ƙoƙari ana wanke hannu saboda me? Gudun irin wa'annan cututtuka.
Irin wa'annan har eh da
Akwai wani abokina da ta ƙani har aka gama corona har gobe idan kuka haɗu da shi kuna gaisa da shi da ɗauko sanitizer.
zai.
Bawan Allah.
Wata ta ce wannan likitan ya fiye kini bibi.
To shi duk tunanin shi mene, ai ina tunanin corona ta daɗe da warewa.
Eh, to eh, amma duk da haka ana so kuma a dinga kula da kai ana karewa.
To da haka ba za ku haɗu sanitizer ba.
Aka ce wai menene, prevention is better than cure in ji
Dan kyau.
Da kyau tabbas.
bature, ko ba haka ba? To kaga ai sai a dinga ƙoƙari ana wanke.
Bara mu je shirinmu na gaba, wato zangon baƙi.
To
Za mu bar oga shi shi kaɗai kenan a
Oga
Wane oga? Yaron
teburin.
Mustapha, Oga Mustapha, ko ba haka ba?
oga. Yaron oga.
To masu kallon mu, bara mu je shirinmu na gaba, wato shirin zangon baƙi tare da M Sa'id. Mu dai a nan za mu nannaɗe tabarmar shirin, za mu yi muku sallama, in ya so shi kowa zai ƙara saladan lashi.
Za mu yi muku sallama.
So za mu kasance da baƙonmu ko?
Mhm.
To baƙo, in ka shirya. Barkanmu da sake kasancewa a sashen zangon baƙi na shirin Gari Ya Waye na tashar Arewa 24. A wannan safiya mun yi babban kamu inda za mu tattauna da Dr. Babangida Ruma, wani matashi wanda yake gwagwarmaya domin inganta rayuwar matasa. Dakta, barkanmu da kasancewa a wannan safiya.
Assalamu alaikum. Na ji daɗi sosai nima da kasancewa da ku.
To madalla Dakta, Dakta, a taƙaice duk da matasa suna yawan bibiyan al'amuranka kuma ka kasance ɗaya daga cikin matashi wanda kana da za mu ci influential matasa, har ana yi maka lakabi da Father of Technology. Ya abin yake, Dakta?
To, assalamu alaikum. Da farko na ji daɗi sosai da kuka yi honoring ɗina da na fito a cikin wannan program naku. Abin da yake faruwa shine tun farko lokuta da dama ni na kasance mutum ne wanda yake sha'awar ƙirƙira da fasaha.
Madalla.
A ta wannan dalilin ne ya sanya na kirkiri wasu abubuwa da dama wanda suka shafi kamar technology, ko in ce kamar harkar fasaha da kimiyya. Kamar na farko, ka san idan muka fasahar zamani.
Fasaha zamani.
Idan muka duba za ga akwai matsaloli da dama wanda suka shafi mutane, to amma fasahar zamani za ta iya warkar musu da wannan matsalai. Kamar babban matsalar da muke fuskanta a Najeriya shine, ko in ce a duniya gabaki ɗaya ma, samun aikin yi. Samun aikin yi yana matuƙar wahala sosai. To amma wani bincike da na yi sai na gane cewa ba wai aikin ne ke babu ba, a'a, samun inda zaka kamar wani platform da za a samu aikin ne ke babu gabaki ɗaya. Sai na ƙirƙiri wani platform da ake ce ma Opportunities Hub. Opportunities Hub platform ne muka yi wanda mu intermediaries ne tsakanin masu ba da aiki da kuma waɗanda suke neman aiki. Duka abin information gap ne aka samu tsakanin mutanenmu da kuma su waɗanda suke ba da aikin nan. To a wannan dalilin yasa sai muka yi creating wannan platform ɗin wanda idan ka shiga za ka iya samun duka opportunity da kake so, kuma based on grade ɗinka na karatun da kai, based on qualification da kuma grade da kake da shi. Sannan na biyu sai na fahimta cewa a Afirka, ko ko in ce a arewacin Najeriya, za ga mutane da dama wanda suke da fasaha amma ba su taɓa zuwa makaranta ba. Za ga wani mai bakanike ne, wani electrician ne, yawa akwai su da yawa, to ba su taɓa zuwa makaranta ba.
Mm. Suna da yawa sosai.
To kuma saboda rayuwa da aka samu ci gaba sai kasance cewa kowa yana da waya, yana shiga intanet.
Mm.
To ta ya za a yi wanda bai je makaranta ba ya yi amfani da wannan fasaha ta zamani ya samu abin yi?
Mm.
To sai muka yi creating wani platform da ake cewa Skills Bank, kamar wani banki na skills.
Mm.
To abin da muka yi a wannan bankin shine cewa hatta wanda bai taɓa zuwa makaranta ba zai iya creating account, ya profiling kan shi, ya saka information ɗin da komai.
Mm.
A ku da kuke Kano za ku iya duba kawai sai ku za ku yi hiring nashi ya zo ya maku wannan aikin. To da ma wasu kirkire-kirkire da ba zan manta ba, lokacin da aka kulle Twitter a Najeriya, mun yi create wani platform da ake ce ma Soma, wanda ya zama kamar mola, kamar similar to wannan Twitter din.
Mm.
To da wasu abubuwa dama wanda muka kirkira based on abubuwan da fasaha zamani take tafiya. To wannan dalilin ne yasa akwai a UNESCO Institute for Information and Communication Technology, akwai wani kaman zan ce gasa da suka saka kwanaki kan cewa ana son a kirkiri, ana son a samu wasu abubuwa kamar guda biyu ko uku mutum ya kirkire su, wanda kamar dai wani solving problem ne, kamar wasu matsaloli ne da suke faruwa, to ake son a solve su. To sai muka yi creating wannan platform din.
Mm.
To yana ɗaya saboda platform ɗin da na yi guda biyu ko in ce zuwa uku is one of the best platform a lokacin da muka yi wannan gasar.
Mm.
To dalilin da yasa suka kira ni Father for Technology ko Father for Creativity and Innovation.
To masha Allah Dakta. Kamar yadda muka kalli haka abubuwanka kuma yadda ka shiga wannan gasa ta UNESCO. UNESCO dai mun sani wani department ne mai zaman kanshi a Majalisar Ɗinkin Duniya, haka ne? Akwai lokacin Na'am, akwai wasu a cikin wannan Youth Hub din naku da kuka yi na bawa matasa opportunities domin su nemi aiki.
Haka ne ƙwarai kuwa.
Na ga kayi mentioning wasu ƙasashe kamar Germany, France, America da wannan ƙasar ban sunanta Australia. Yanda matasa su a karan kansu za su iya samun dama ta karatu haka a sauƙaƙe, irin free tuition fee. Mun ga kana yawan wannan abin kuma matasa sukan nuna sha'awan su ma abin. So duk da kasancewa ka yanzu muna teburin Gari Ya Waye, na tabbata millions of matasa suna biye da mu. Ya za su iya cin moriyar wannan al'amarin?
So kamar yadda nake gaya maku cewa kusan yanzu kowa daga cikin yana amfani da waya wadda ake ce ma smartphone. Sannan data yanzu ta zama kusan available ga kowa.
Mm.
To matasanmu akwai su platform nan da muka yi, suna nan a social media, suna nan a Google da Play Store da duka sauran inda ake zuwa a duba abin nan.
Mm.
Kamar yadda na faɗa, information gap ne, kamar zan ce labarin ko in ce sanin bayanin shi platform ɗin ko yadda mutum zai shi ne yake yin karanci.
Mm.
So ga duk wanda yake kallon mu zai iya.
An sa an sami wata an samu wata gaba wadda ba iya cimma ta ba, haka kenan, information gap, gabar da bata iya cika ba ta samun bayanan juna.
Na'am? Yawa gabar da wannan shine gaskiya ne. To shine yasa muka yi wannan platform din domin mu cika wannan gabai. A dalilin da yasa muka yi kenan.
Mm.
Sannan idan ka je a social media ko a Google ko ina an kai searching Opportunities Hub, wannan platform din yana nan. All it takes shine a utilize nashi, kamar zan ce kenan a downloading ko a ringa ziyartar shi lokaci zuwa lokaci domin samun wannan damammaki.
Mm.
Damammakin suna da yawa kamar yadda ka faɗa, akwai universities da dama da suke ba da scholarship kyauta a tishu. In fact masu za su fully funded ne, irin komai su za su biya maka, wanda za ka zo haka zo ka yi wannan karatun tsawon shekara 4 ko shekara 3. Kuma da yawan su za ga in ka gama suna baka aikin yi a nan wurin, saboda suna creating kamar abin da ake ce ma a decent environment, kamar wani wuri na matasa wanda za su zo su yi aiki sannan su karu.
So ya ka tsinci kanka a cikin matasa 100 a Afirka wanda suka zama well influential ma Majalisar Ɗinkin Duniya?
Don matasa su yi koyi da irin gwagwarmayar da ka yi.
Eh, ka san abin da yake faruwa shine su matasa da kake gani, kamar da Turanci ana cewa "sky is your limit". So ni abin da nake cewa ko da shine "sky is a starting limit", kamar nan ne mafara ma inda zaka fara takawa ka hau inda kake so ka hau. Maganar gaskiya shine lokacin da aka yi nominating ɗina, gaskiya na ji daɗi sosai. But amma me, considering da cewa ayyukan da muka yi ko kuma muke cikin yi ma matasa ya yi contributing sosai wajen wannan nomination da aka yi. Sabili da za ka ga cewa lokacin da ina yin first degree na a Malaysia, ba zan manta ba, lokacin da na je kasai, abin da na lura da shi shine cewa matasa da dama akwai abin da akwai na yi wani ƙungiya da ake cewa Society for Mentally Handicapped. Ita ƙungiya ce wadda take kula da masu irin cutar nan ta kaman me muke ce mata da Hausa, za ga dai kamar mutum ba shi da ɗan hankali, yawa, taɓin ƙwaƙwalwa, exactly, yawa, eh, taɓin ƙwaƙwalwa dai haka. To yara, to normally su a can a irin ƙasashen Asia gaskiya ba su cika ba yara masu irin wannan matsalai kulawa ta kirki ba. Amma ta kai cewa ana buɗe wasu gidaje kamar nan inda ake buɗe gidajen marayu. To in ka yaro na da wannan matsalar, ba za ka riƙe shi ba, sai ka ɗauke shi sai ka kai shi a can wurin. To
gidajen masu buƙata ta musamman.
Yawa, gidajen masu irin wannan matsala. To amma kuma matsalan yara ne ƙanana. To sai nake ganin cewa bai kamata ba. Ni na tashi misali an haife ni a Batsari a Katsina. To mun tashi environment ne wanda sadda muna yara duka irin waɗannan yaran, wasu ma tare aka haife mu da su a unguwanni, muna zuwa makarantar primary da secondary tare. So ni ban ga ana kyamata su ba ko na abu. Zan iya cewa nan saboda al'ada, ibin zo su ma can wurin musulmai ne, but amma za mu iya cewa al'ada. To sai na fahimta cewa waɗannan yara ana kamar discriminating, ba a ba su damammaki yadda suka kamata. Wasu kuma daga cikinsu suna da wani skills wanda muke buƙata. To sai ne wannan organization din Society for Mentally Handicapped. To sai zama na cewa gidajen da aka kai su, sai muka samu dama muna zuwa mu yi interacting da su. Tun ina zuwa ni kaɗai har na samu wasu local daga ciki. Abin da na fara yi da farko, tashin farko, shine koya masa yaren Turanci, saboda su suna da local language nasu. Kaga ba makaranta suke zuwa ba, kuma ba sa interacting da wani, ba sa kamar mu'amala da mutane. To sai ne ƙoƙarin fara koya musu Turanci. Sannan bayan sun iya, sai muka yi ƙoƙarin koya musu wasu kaman skills haka. Da yawan su wasu za su iya yin takalmi, wasu kuma za su iya yin drawing kamar art, zane kenan, da dai sauransu ma irin haka. To wannan dalilin ne yasa wannan yana ɗaya daga yawa skills ɗin kenan, yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka yi nominating ɗina aka wannan, saboda na ga kamar na ga wata matsala ne wadda take fuskantar mutane. To kuma na zo na yi maganin wannan matsala da kuma wasu misali kamar skills, kamar technology skills programs da muke, wanda yana su ma kansu waɗannan yaran muna mentoring nasu akan harkar technology, saboda zaka ga akwai wani wanda ya yi suna a duniyar technology, na manta sunan shi, but amma shi gurgu ma ne in fact, da jikin shi ma gabaki ɗaya is connected to keken da yake jikin shi. Ba shi da kafa gabaki ɗaya, kuma jikin shi ma is paralyzed, but amma zan iya ce ma a duniyar technology wannan mutumin ba za ta manta da shi ba. To in har wannan zai samu dama, su ma waɗannan yaran za su iya samun dama. Eh, da kuma wasu contribution da muka ba da wajen youth development programs haka a duniya ma gabaki ɗaya, tun daga Commonwealth Youth Council da United Nations World Youth Foundation da dai sauransu ma. To duk waɗannan suna ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka yi nominating dina akan wannan to be the most influential. Gaskiya I think abu ne wanda na ji daɗin shi matuƙa, saboda international body a ce yayi recognizing aikin da mutum yake.
Ashe zan ce Dakta comrade ne.
Gaskiya comrade ne, saboda tun a nan Najeriya ba kafin in fita dama ni comrade ne gaskiya, muna bubbugawa sosai.
Dakta, to mun ji yadda aka shiga sahun matasa 100 a Afirka wanda suke da faɗa a ji. Mun duba ka wallafa kamar za mu ce journals ko haka magazines kimanin wajen guda 20, kuma ka buga wani littafi wanda yake da issue na technologies na empowerment na youth.
Eh, abin da yake faruwa shine ni na tashi tun da dadewa ina harkan kamar NGO haka, harkar comrade dai zan ce kenan. To sai ya zama da cewa yawa comrade, so sai kasancewa da na je university, tashin farko sai na karanta technology. To sai na fahimci wani abu, ni mutum ne wanda na saba hudayya da mutane kamar a harkar NGO haka da gwagwarmaya. Sai na ce to shi wannan technology da muke da shi, da muke ji muke gani, ai ni a wurina komai ma technology ne, saboda babu abin da ba za a iya utilize nashi ba, kamar in ce a juya shi yadda yake so.
Yanzu ma tattauna wannan da muke da kai technology ne. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin Gari Ya Waye zai dora. Barkamu da dawowa daga hutun dan gajeren lokaci, inda muke tattaunawa a zangon baki tare da Dr. Babangida Ruma.
Dakta, barkamu da dawowa.
Na gode.
Kafin mu tafi, dakta, muna magana akan littafin da ka rubuta da wasu 'yan magazines, ko mu ce wasu mukaloli da ka gabatar a wasu makarantu, ko na ce wasu ƙasashe. Za mu dan so mu ji bayanin da ka fara.
Bayanin da na fara shi ne cewa kamar da nake gaya muku, shi technology wani abu ne wanda zai iya zama komai ma ni a wurina kenan. Sai na ga cewa ina da background, kamar zan ce a tarihi na wani dan, zan iya cewa kamar dan gwagwarmaya, comrade kenan. Sai na ga cewa to ta yaya za a yi haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, da technology da gwagwarmaya, su ba da wani abu impact, kamar wani abu mai muhimmanci. To sai na fahimta cewa kusan yanzu zan iya cewa duka gabaki ɗaya mutanen Najeriya, zan iya cewa Allah suna kusan kaso 90 suna amfani da technology. To akwai matsaloli da dama wanda suke faruwa wanda ya kamata a ce wasu authorities kamar gwamnati ko wasu mutane sun san da su, to amma ba su sani ba. To shine sai zan iya cewa kamar sai ne marrying nasu guda biyu, na haɗa su wuri guda biyu.
Waje ɗaya.
Ta harkar technology zaka iya kamar ka sanas, ka yi wata sanaswa misali akan wani abu da yake faruwa. Kuma ta harkar technology ana misali yanzu zaka ga akwai wani ba shi da lafiya, ba shi da kuɗin zai biya ma kanshi magani, yana ƙauye. Idan ya zo a kamar misali a social media sai ya bayanin ga abin da yake damun shi, kuma aka tabbatar da abin, za ga ya samu millions of kuɗi kuma an yi mashi magani. Kaga waɗannan abubuwan guda biyu ne aka haɗa kenan. Da technology aka yi amfani da kuma murya, kamar voice out kenan na comradeship. To yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na rubuta wannan littafin. A cikin littafin, ba zan manta ba, a cikin chapters akwai wanda nake cewa kamar advantage and disadvantage of social media in education, chapter 3 kenan. Na yi bayani sosai akan wannan. Social media tana ba da gudunmawa sosai akan harkar ilimi, sannan tana lalata shi. To kaga abin da za mu ɗauka nan, yawan gudunmawa da take ba da ba wai lalata da take ba, saboda ai gudunmawa take ba da ya fi wannan. Kamar a aikin jarida da kuke yi, za ga cewa akwai wani za ga yana baku rahoto, ba kuma a Kano yake ba, a ofisin ku yake ba, amma yana amfani da means of technology ne yana ba da wannan rahoton. A taƙaice shi littafin gaba ɗaya abin da ya magana, kamar ya buɗe ma mutane, ya is like more kamar wata window ce ko ƙofa ya buɗe ma mutane na ganin wasu abubuwan da su ba sa iya gani, wanda ga abin a hannunsu amma ba za su iya utilize nashi yadda ya kamata ba. To sai wannan sai ya buɗe masu ƙofa ta cewa a to ai tunda har ma ina da smartphone a hannuna, ina da data, to zan ma iya yin kaza kenan. Da akwai kuɗaɗe da dama da ake samu online wanda ba yahoo yahoo ba ne, is legitimate, kamar kuɗi ne na halak. To amma da yawa mutanen ban sanya ake samun wannan kuɗin ba. To wannan littafin ya buɗe masu wannan hanyar na kan cewa ai kai karin kanka zaka iya yin wata gwagwarmaya ba tare da ma an ga ka ba. Zan iya baka misali, akwai yan gwagwarmaya da dama a social media wanda kuma kun san su, yan gwagwarmaya ne na hakika, amma baka taba ganin suna zanga-zanga ba. Wanda ni ma ina cikin su, ni gaskiya ban taba attending protest ba. Duk zanga-zanga da zan yi a online nake yin ta. Yawwa, nakan yi maganganu, nakan yi rubuce-rubuce akan wasu abubuwa da ake daidai da wanda kuma ba a yi ba daidai ba. Kuma alhamdulillahi ta dalilin wannan yasa ana samun kaman ci gaba ta wajen caccanza wasu abubuwan. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba a muka samu. Sannan shi littafin gabaki ɗaya da rubuce-rubuce na yayi comprising, kaman ya ta'allaka ne akan irin waɗannan abubuwan. Ta ya za a yi kai amfani da technology ka samu ci gaba, ta ya za a yi kai amfani da technology kuma ka yi gwagwarmaya at the same time. To wannan shine a taƙaice akan da rubuce-rubucen da ne da kuma littafin da na rubuta.
To, idan da muna duniyar technology, digital era, shi wannan littafin naka yana na a kaman yanar gizo, kowa zai iya mallakan shi don amfanin matasa?
Kwarai da gaske, za a iya samun shi a website ina www.ruma.ng ko www.babangidaruma.com ko www.opportunitieshub.org, ko kuma ma kawai ka je a Google kai searching technology a tools for youth empowerment. To da zarar ka yi searching wannan littafin zai appear duka website ɗin da yake, kuma za ka iya samun shi. Wani wuri za ka same shi for free, wani wuri kuma za ka samu mun yi monetizing nashi, but amma dai normally free ake download din nashi.
Ok, akwai inda ake dan biya kenan.
Eh, kaman kaga Amazon ai su lokacin da muka yi launch littafin su ne kaman publisher din. To su sun ce sai da kuɗi ba, amma shi yasa na cire na ina tunda ina da personal copy na, sai na saka shi a wasu platform da website ina wanda za a iya downloading for free. Su for copyright ne yasa suke cewa, saboda su suke publishing, cewa sai an biya su.
Da kai maganar mutane za ga sun samu kuɗi a kafafen, misali kafafen zamani, sai a tunanin kamar Yahoo Yahoo Boys ne. So wannan matasa ba za su iya cewa duk wanda misali kamar a Nigeria, musamman Southern Nigeria, da an ga matashi da kuɗi once and for all, boom, ya tara kuɗi, sai a ce like irin ai Yahoo Boys ne. Wani kira za ka yi ma matasa?
Gaskiya kiran da zan yi ma matasa a nan shine, ko a kamata a ce wani kira zan yi ma al'umma masu da suke masu wannan kallon. Saboda misali kamar matashi shi da yake ai ya san me yake yi. So abin da nake so al'umma su fahimta, da ma matasan da ma al'umma ƙasa gabaki ɗaya, abin da nake so su gane su fahimta shine cewa Magana gaskiya, ana samun kuɗi na halak a online. Ba wai dole sai Yahoo Yahoo ba. Wannan ma kan shi wani topic ne wanda tuntuni ina ƙoƙarin yadda zan yi ne addressing nashi, saboda mutane dama suna kama wannan complaint ɗin. Da zaran aka ga kana harkan technology ko internet kana samun kuɗi, to kawai fasarar da ake maka cewa Yahoo Yahoo kake yi. Wannan abun is very common. Ni kaina ana man ma wannan tunanin wasu lokuta ga wanda ba su fahimci abun ba. To na san yadda irin wannan tunanin yake. Abin da nake so mutane su gane shine, yanzu a wannan zamanin da muke, duniya biyu ce muke yin rayuwa. Akwai physical world ta duniya wadda ni nake da mutum za mu iya gaisa hannu da hannu mu yi rayuwa. Akwai kuma virtual world. To in dai har virtual world shine kamar duniyar technology kenan. So in dai har zaka yarda cewa zaka iya hudatayya da mutum direct, ni da kai mu gaisa, mu haɗu, mu yi business, mu samu kuɗi ko mu je mu nemi kuɗi, to ya kamata ka yarda cewa ita ma wannan ɗaya duniyar da muke cikinta, ita ma za a yi wannan mushakkar sannan kuma a samu kuɗi. Abin da nake nufi a nan shine, da yawan mu, da ni da kai da ma duk wanda suke kallon mu, za ka haɗu da mutum sautari ta kafa sada zumunta ko ta intanet, za ku yi kasuwanci, za ku yi businesses da yawa, baka ma taɓa ganin shi ba, kuma ka yarda da shi, za ka tura mashi kuɗin ka, ya tura maka kuɗin shi ba tare da kun haɗu ba. To in har za a iya yin wannan, to me yasa ake wannan zargin? Ƙarin misali, na fahimta cewa akwai masu ƙananan sana'o'i a arewacin Najeriya bila adadin, especially kamar mata da suke zanne a gida. To sai ne masu wani platform da ake ce ma shopee.ng. Shi e-commerce platform ne wanda yake ba da dama ka sai da hajarka ta wani wuri wanda yake nesa. Misali, wanda yake Kano za ka iya sai da hajarka da wanda yake Abuja ko yake Katsina ko yake ko ina ma ne. To kaga in har zan iya ɗora hotunan hajata a wannan platform ɗin in sayar da su, sannan in ci riba, to kaga babu yadda za a ce kuma wai ana zargin cewa Yahoo Yahoo mutum yake yi, tunda har irin waɗannan platforms ɗin su kansu suna existing. To wannan ina tunanin kira ne nake ga mutane su lura su kuma kula cewa ba wai dukkan wanda yake samun kuɗi online ba ne ba yake yin abin da ba daidai ba ne ba. A'a, ba haka ba ne ba. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ake samun irin waɗannan kuɗaɗe, kamar yanzu wannan platform na tallata haja da muka yi, shopee.ng. To kaga yana ba da dama ka saye shopee.ng, ka saya, ka saye, ka saida, kuma duka a kyauta ne muka yi wannan, ba biyan ma ake ba, kyauta zaka buɗe shago ka saye ka saida. To in dai har zaka yi wannan, kaga ai babu wanda zai ce wai kana yin Yahoo Yahoo. To ina so da Allah duk wanda suke kallon mu su fahimta su kuma gane cewa zaka iya samun kuɗi online ba tare da wai kayi Yahoo Yahoo ba ko ana maka wannan zargin. Sannan su ma masu wannan tunanin ya kamata su daina.
To dakta, mun gode sosai bisa dama da ka ba mu muka tattauna da kai a sashen manyan baki na musamman a shirin Gari ya Waye na tashar Arewa 24. Dakta, insha Allah rabbi wani lokacin za mu sake ganawa da kai.
To na gode ƙwarai, Allah ubangiji ya saka da alheri.
Madalla, mun ga yadda tattauna mu ta kasance da Dr. Babangida Ruma, wanda ake mai lakabi da Mr. Common Sense, ko mu ce Baban Technology. Duka-duka abubuwan da ya samu kenan a cikin shirin Gari ya Waye na wannan lokaci, ko na ce na wannan rana. Mu kasance a wani jikon idan Allah ya kai mu. Kar mu manta, kamfanin Airtel ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Airtel duniya ne.
Mu ma mun shirya. Au ka shirya banda mu.
A Muktar, kai kuma fa akan wannan mun tambaya. Misali yanzu tunda na san computer science ka karanta.
A mass communication.
Mass communication, sorry.
Mic ɗinka ne.
Ya mutu? In tashi ne?